من الشيطان الغادر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan bagire a cikin wagga rana mai albarka, a cikin wanga masallaci mai albarka, tare da 'yan uwa masu albarka, a masallaci inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan watan na Ramadan, wanda idan ban manta ba a yau shine zama na biyar ko zama na shida a cikin wannan masallacin na Abubakar As-Siddiq, wanda a gurguje jiya mun dakatar da karatunmu ne a inda Allah Maɗaukakin Sarki yake ba wa mala'iku labari. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Ko a ta gidan Asma a ɗauko mai kujera tunda sai ya aiki da kujera.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tara mala'iku, Allah Maɗaukakin Sarki yake ce musu: zan sanya halifa a cikin doron ƙasa, zan sanya wani halifa a cikin doron ƙasa wanda wannan halifan za su kasance suna bauta mini. Fil ardi khalifa, lalle Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya halifa a cikin doron ƙasa, wanda wannan halifan zai kasance ɗaya daga cikin bayin Allah waɗanda za su riƙa bauta ma Allah a cikin doron ƙasa. To shine sai mala'iku suke mamaki, suka ce: ya Ubangiji, ta yaya za ka sanya wani bawa a cikin doron ƙasa wanda zai riƙa bauta maka yana saba maka, bayan mu babu abin da ba mu yi maka na bauta, bayan mu babu abin da baka samu a gurinmu na ibada, muna tsarkake ka, muna yi maka tasbihi, muna yi maka tahmidi, sa'annan kuma kana samun dukkanin wani abu wanda kake so. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce: lalle ni na san abin da ku ba ku san shi ba, na san wani ilimi wanda wannan ilimin ba ku da shi, da a ce kuna da wannan ilimin to da ba ku faɗi wannan ba. Wanda wannan asalin halittar ɗan adam, wanda lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mishi waɗansu abubuwa a jikinsa, wanda a lokacin ne shaiɗan ya zo yana zagaya ce, yana diddiba shi ya gani, yanzu wannan halittar ita ce za a sanya a cikin doron ƙasa ta riƙa bauta ma Allah. Sai ce lalle wannan halitta ce wadda ba za ta ƙoshi ba, wannan halitta ce wadda take da abin al'adabi a cikinta. To Allah Maɗaukakin Sarki a wannan lokacin sai ya busa ma Annabi Adamu rai. Lokacin da aka busa ma Annabi Adamu wannan rayuwar, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa Annabi Adamu zaɓi. Zaɓin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, ya buɗe mai hannuwa ne guda biyu. Allah ya ce ka zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan hannayen nawa, wanda hannayen Allah Maɗaukakin Sarki ga baki ɗayansu dama ne.
Sa'annan kuma ga baki ɗayansu masu albarka ne. Sai ya bashi zaɓi, ya ce ka zaɓi ɗaya daga cikinsu. A wannan lokacin Annabi Adam sai ya zaɓi hannun dama, sai Allah maɗaukakin sarki ya buɗe wannan hannun nashi. Lokacin da Allah ya buɗe wannan hannun, sai ga zuri'a 'yan adam gabaki ɗaya a cikin wannan hannun, sai ga zuri'a ɗan adam gabaki ɗayansu sun bayyana a cikin wannan hannun na Allah maɗaukakin sarki. Sai Allah maɗaukakin sarki yake ce ma Annabi Adam, kadiba a cikin wannan zuri'at gabaki ɗayansu zuri'a kace take wannan wurin. Annabi Adamu sai ya hangi wani daga cikin waɗannan mutanen yana haske, wani ƙyalƙyali na fita a jiki ne. Sai ce, ya Ubangiji, wancan waye? Allah maɗaukakin sarki ya ce, bawana ne Dawud, wanda yana daga cikin manya-manyan bayi a gurina waɗanda nake ƙauna, yana daga cikin manyan-manyan bayi a gurina waɗanda nake buƙata, yana daga cikin manya-manyan bayi masu girma da daraja a gurina. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce mai, kuma wannan bawan da kake gani zai rayu ne tsawon shekara 40 a duniya. Annabi Adam sai ya ce, ya Ubangiji, ta ya za a yi ya rayu shekara 40 bayan ni ka bani shekara 1000, shi ya rayu shekara 40, ni kuma in rayu shekara 1000? Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce mai, shine abin da Allah maɗaukakin sarki ya tsara mai, domin Allah ya riga ya hukunta mai cewa fa waɗannan shekarun da zai yi su ne adadin shekarun da zai yi a duniya. Sai ce, to ya Ubangiji, a ɗiba daga cikin shekaru na a ƙara mai, a ɗiba daga cikin shekaru na a ƙara ma wannan bawan naka. Sai Allah ya ce a ɗibi shekara 60 daga cikin shekarun Annabi Adam a ƙara ma Annabi Dawuda. Da aka ƙara ma Annabi Dawuda waɗannan shekarun, Annabi Dawuda sai ya kasance shekara 100 zai yi a duniya. Ana nan bayan Allah maɗaukakin sarki abin da ya faru ya faru, Allah maɗaukakin sarki ya jidda Annabi Adamu a cikin doron ƙasa. Bayan an jidda shi a cikin doron ƙasa, bayan an jidda shi a cikin doron ƙasa, Annabi Adam ya yi rayuwa shekara 940. Yana nan sai mala'ikan mutuwa ya same shi. Wani dama alƙawarin Allah maɗaukakin sarki ne cewa fa babu wani ɗan adam a duniya da zai rayu, babu wata rayuwa face ta ɗanɗana mutuwa. To yau da gobe shekaru 940 da Annabi Adamu ya yi a cikin doron ƙasa sai suka ƙare. Sai aka turo mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauki rayuwarsa. Lokacin da wannan mala'ikan ya zo, Annabi Adamu ya ce, to ai ina lisahin shekaruna, shekara 940 ne a duniya, kuma shekara 1000 aka bani zan yi a duniya. Sai wannan mala'ika ya ce mai, ai kamanta daga cikin shekarunka ka yi sadaka shekara 60. Annabi Adamu sai ya ce bai yi sadaka su ba. Ya ce ka tuna fa ka yi sadaka shekara 60 a cikin shekarunka. Annabi Adamu ya ce lalle bai yi ba. Annabi ya ce fajahada, sai ya yi jayayya, fajahada ummati, sai al'umma ta yi jayayya. Daga wannan lokacin sai 'yan adam suka kasance masu jayayya. Duk ɗan adam an kai mai magana kan abu yana da wahala bai jayayya akan wannan abin ba. Sai Annabi Adamu ya ce ya yi mantuwa, kuma annabi ya ce daga nan sai al'umma ce kuma ta manta. Daga nan sai al'umma annabi Muhammad sallallahu al'ummar Annabi Adamu 'ya'ya ne sai suka kasance masu mantuwa. Sai aka ɗibi rayuwar Annabi Adam, Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwa ce. To wannan abin da ya faru sai ya kasance a wannan yinin rinin alkiyama Allah maɗaukakin sarki ya fifitar da al'umma, ya fifitar da Annabi Adam da ilimi, ya daraja shi da ilimi, wanda wannan yasa dole ne kowane mutum ya kasance mai neman ilimi. Dole ne kowane ɗan adam ya kasance abu mafi himma a guri nai shine neman ilimi, domin babu wani abu wanda ke bawa ɗan adam daraja a duniya, babu wani abu wanda ke ɗaga darajar mutum a duniya tamkar ilimi. Don shi Allah maɗaukakin sarki yake cewa yana ɗaukaka darajar waɗanda ya so, amma fa waɗanda ya ɗaukaka da daraja ta ilimi su ne mataki na ƙarshe. Domin babu wata daraja da Allah maɗaukakin sarki ke sanya ma ɗan adam a duniya ya yi ƙima a gurin mutane tamkar ilimi. Malam ya ce ta'allam fa innal ilma zainul li ahliha, ya ce kai ilimi domin shi ilimi ƙawa ce a duniya. Ya ce fa fuzbil ilma, ka ribatu da ilimi sai ka rayu kana mai izza, ka rayu kana mai kima a gurin al'umma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake karantar da mu cewa fa duk lokacin da wani mutum daga cikin bayi, duk lokacin da wani daga cikin bayin Allah ya fita neman ilimi, ya fita da sunan zuwa wurin karatu, annabi ya ce mala'iku suna shimfiɗa fikafikansu, Wannan mutumin sai ya riƙa yin tafiya akan waɗannan fikafikan mala'ikun. Annabi ya ce ba don komai ba sai don yadda da abin da ya fito nema. To wani takariri sai ya ji labarin cewa an ce duk wanda zai na makaranta yana tafiya saman ƙafafuwan mala'iku ne. Sai ta wurin wani mai shumeka, ya ce kai min takalmi na ƙarfe, sannan ka buga musu ƙusoshi ƙarƙashinsu. Ya ta ɗauki littafai ne ce makaranta yi. Yana tafiya a hanya yana ɗaga ƙafafu ne yana bugawa ga ƙasa, yana faɗin na take ba wanga mala'ika ya heke nan, ya taka da ƙarfi ya buga nan, sai ƙafa ce ta bushe, ya faɗi wurin yana sandararre. Domin ya yi wannan abin kal mustahzi, kamar wanda yake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama izgilanci. Shi kuma wani akan hanya sai ya ga yara na wucewa suna tafiya za suna makaranta, ɗabi'ar yara ana tafiya ana wasa. Sai ce musu haba ku koya kuna tafiya kuna wasa saman kafafuwan saman fikafikan mala'iku, ai ba a wasa akan fikafikan mala'iku, ku bari mana. Shi ma wannan magana ya yi ta ne don ya yi izgilanci ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya faɗi wannan gurin yana wanda kafafuwa ne suka bushe ga baki ɗaya. To wanda wannan ya nuna cewa fa girma da cewa fa girman da ilimi yake da shi a cikin al'umma ya fi komai. Domin kuwa kasantuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah maɗaukakin sarki ya tarbiyyantar da shi akan ilimi. Akwai waɗansu abubuwa da aka karatu wanda babu wani abu a cikin addini wanda yake da waɗannan abubuwan. Babu wani abu a cikin addinin musulunci wanda Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma waɗannan darajojin in ba ilimi ba. Malam yake cewa ta'allamul ilma, ya ce ka nemi ilimi, ka je ka nemi ilimi ya kai wannan. Saboda mi zaka nemi wannan ilimin? Yace fa inna ta'allumuhu lillahi hashyatun, ya ce domin neman ilimi saboda Allah tsoron Allah na. Babu wanda yake neman ilimi in ba mai tsoron Allah ba. Ka ɓata lokacinka ka je makaranta wurin koyon addini, wurin koyon karatun addini domin ka san musulunci. Babu abin da yake baka wannan darajar, babu abin da yake baka wannan kimar in ba mai tsoron Allah ba. Mai tsoron Allah ne kawai zai iya barin dukkanin wani abu wanda yake yi, ya aji dukkanin wani aiki wanda yake yi, ya je ya nemi ilimin addini. To duk wanda yake son ya samu waɗannan abubuwan guda huɗu, ya kasance mai neman ilimin addini. Malam ya ce abu na farko, duk mai neman ilimin addinin musulunci to wannan mutumin mai tsoron Allah na. Abu na biyu kuma, daddaka karatu. Ka je makaranta an koyo maka karatu, ka dawo gida ka daddaka shi, ana rubuta maka ladan wanda yake yin tasbihi. Sa'annan kuma ka yi bincike akan ilimi, wal ba su anhu jiharun, ka yi bincike akan wannan ilimin. Bayan ka je makarantar ka dawo gida ka daddaka, sannan kuma ka ƙara neman ilimi, ka ƙara bincike akan wannan ilimin. Malam ce za a rubuta maka ladan wanda ya yi jihadi, za a rubuta maka ladan wanda ya yaƙi. Yace wa talabahu kuma ibadatun, sa'annan kuma neman wannan ilimin ibada ne ga baki ɗaya ne. Yace wa ta'alimuhu sadaqatun, sa'annan kuma ka karantar da ilimin. Malam ya ce shi ma sadaka ne. Ashe kenan babu wata ibada daga cikin ibadu waɗanda Allah ya kakkasa ma wannan abin, wanda Allah ya kakkasa ma hanyoyin samun lada kamar ilimi. Babu wata ibada daga cikin ibadu wadda Allah maɗaukakin sarki ya yi ma haka. Kai daga cikin daraja ta malamai, daga cikin daraja da baiwa wadda Allah maɗaukakin sarki ya yi ma malamai, Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa idza marra alimun aw muta'allim, a duk lokacin da malami ko kuma mai neman ilimi ya shuɗa a gurin wata alƙarya, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce rafa Allahu al'azaba min maqbaratiha 40 yawman. Allah na ɗauke ma al'ummar wannan garin makabartin da a cikin su, ana ɗauke musu azaba a cikin kaburburansu na tsawon kwana 40. La hawla wala quwwata illa billah. Amma fa malami sai malami na Allah. Duk lokacin da malami na Allah ya wuce a makabarta, ko kuma wani ɗalibin ilimi wanda yake neman ilimi don Allah ya gitta a bakin makabarta, to ana ɗauki azaba ga mutanen wannan makabartar na tsawon kwana 40. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Wanda wallahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu cewa fa duk wanda ya kasance yana akan wannan hanyar ta neman ilimi, to Allah madaukakin sarki zai sanya mishi wata riga, wadda wannan rigar tana ɗauke da waɗansu abubuwa, tana ɗauke da waɗansu darajoji waɗanda babu wata riga wadda take da wannan darajar.
Misalin mai neman ilimi wanda yake malami da wanda ya kasance ba malami ba, malam ce tamkar misalin waɗansu mutane ne guda biyu. Mutum na farko shine wanda yake sanye da fararen kaya, yana sanye da taggo da wando da babban riga farare. Ɗayan kuma yana sanye da kaya na kanikanci, yana sanye da kayayyaki masu dauɗa, masu ƙura. Sai suka gitta bakin ruwa, sai aka ɗibi waɗannan ruwan na kwata aka watsa musu. Yanzu da wanda yake sanye da fararen kaya da wanda yake sanye da tufafin nan na kanikanci, wanne daga cikinsu aibi ne zai bayyana? Kaga wanda yake sanye da fararen kaya shine aibi ne zai bayyana ko? To wannan shine bambancin malami da wanda yake jahili. Duk lokacin da malami wata ɓanna ta same shi, wani dama baƙon abu ne, kuma abu ne wanda mutane ke so a ji an ce ga mallam wani can na aikata ɓanna kaza, yanzu za ta bi gari, za a bi gida gida, unguwa unguwa, shiya shiya, social media ko ina za ta ɗauka, ai malam wane wannan da yake wa'azin nan ya aikata ɓanna kaza. Wani kuma za su yi musharaka da wanda ba malami ba cikin wannan ɓannar, amma ba za a bayyana ta wannan da yake ba malami ba, za a ɗore yawo da ɓannan wanda ya kasance malami mai karantar da addini. Ni ban san wani addini ba, ban san wani karatu wanda ya bambanta cewa akwai bambanci tsakanin malami da jahili ba. Domin yadda idan ka yi ɓanna Allah zai kama ka da laifi, haka idan malami ya yi ɓanna Allah zai kama shi da wannan ɓannar, sannan kuma zunubi ɗaya za a baku. Yadda idan ka yi laifi za a kama ka, malami shi ma idan ya yi za a kama shi. Sannan kai ɗan adam kake, shi ma wannan malamin ɗan adam ne. Yadda za ka iya kai kuskure, shi ma wannan malamin zai iya yin kuskure. Wanda Allah maɗaukakin sarki a cikin Suratul Baqara yana wa malamai gargaɗi. Allah maɗaukakin sarki ya ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك هم أصحاب
Ulaika ashabun nari hum fiha khalidun.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ya bani Isra'ila.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Wa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum fa iyaya farhabun. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bihi wa la tashtaru bi ayati samanan qalilan wa iyaya fattaqun. Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batila wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Wa aqimus salata wa atuz zakat warka'u ma'ar raki'in. Muhallin shahid sai ce a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Allah ya ce shin kuna umurtan mutane, a ta'amuruna nasa bil birri, za ku umurci mutane da su aikata aikin da'a, sa'an nan ku manta da kawunan ku? Kaga akwai hauka ciki kenan. Ka kasance kullum kana da'awa, kullum kana wa'azi, kullum kana kira ga hanyar Allah, amma kuma kai ka kasance kana ziye ma wannan ɓannar, ka kasance kana aikata wannan zunubin, ka kasance kana aikata wannan sabo. Allah madaukakin sarki ya ce shin anya akwai hankali cikin wanga aikin? A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Anya ko kuna da hankali wannan aikin da kuke aikatawa? Wanda wannan kun ga karatun na yau na malamai ne ko? Wanda su kansu malaman ba tsira sun kai ba. Saboda haka kai da kake ba malami ba, wata rana zaka ji malamai sun yi karatu an yi ma kaca kaca, sai ka ɗora haɗin su mallam wani suna can suna ɓacin mu. A'a, ba ɓacin kana an kai ba.
Ayoyin Qur'anin na sun ka biyo saman kanka, saboda haka kai ma ba daga makawa za a yi ba. Saboda haka su ma malaman da suka biyo ta kansu, wasu ayoyi ba daɗi suka yi musu ba, hankuri suka yi su fassara ma kansu su ma. Allah ya ce to ba aikin masu hankali ba ne. Sa'an nan idan kana karantar da addini, za a yi maka izgili, za a yi maka tambayoyi waɗanda za su ɓata maka rai. Sa'an nan kakka kasance don ka kasance mai ilimin addini ka riƙa jin kanka, ka riƙa ɗagawa, kana ganin kafi kowa, kana ganin abin da kake da shi ya fi na kowa, ka riƙa wulaƙanta mutane. Don shi Annabi Musa, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da annabtaka, Annabi Musa ɗaya daga cikin annabawan Allah ne masu girma, ɗaya daga cikin annabawan Allah ne masu daraja, yana daga cikin ulul azmi minar rusul. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma ya Musa, ka shiga cikin wannan wurin, fahla'na alaika innaka bil wadi al muqaddas duwa, ka tuɓe waɗannan takalmin naka, domin kai kana a wani wuri, kana a cikin wani rafi wanda zaka tattauna da Ubangijinka. Domin ya zo tare da iyali ne, sai sanyi ya kama ta, sai ya hangi wani wuri, ya ce bari in je wancan wurin na bincika, ko dai in tarar da taron mutane a gurin, ko kuma ya kasance in samu wuta a wannan gurin. Da ya je wannan wurin, sai ya tarar da wani icce yana fitar da wata wuta kala-kala. To sai ya ji magana daga sama, Allah na magana da shi, domin Annabi Musa kalamullah na shi, babu wata wasiɗa tsakanin ne da Allah. Allah bai aiko wani mala'ika ba ya ce ya je ya ma Annabi Musa wahayi, a'a, Allah da rai yayi magana da Annabi Musa. Sai Allah ya aiko shi da manzanci. Lokacin da an ka aiko shi da wannan manzancin, sai ya kasance yana da awa, yana karantarwa, sai ya kasance ma yana ganin anya a cikin doron ƙasa akwai wanda ya fi shi ilimi kuwa? Kuma dole na ya yi dibi haka nan, domin shi Allah ke magana da shi, Allah ke faɗa mai hukunci da kai ne. Kaga to zai yi tunanin anya ko a cikin doron ƙasa akwai wani wanda yake da ilimin da baya da shi? Kaga dole zai yi mamaki. To shine sai abin ya ɗibe shi. Ana zaune yana wa'azi, yana tawa mutane wa'azi, sai daga cikin mutane wani ɗaga hannu ya ce ina da tambaya. Sai aka ce mai mece ce tambayar ka? Sai ce ya annabin Allah, wai anya a cikin mutane akwai wanda ya ilimin ka? Kaga kekin kura ce aza shi saman ta ko? Annabi Musa sai ya ce babu, duk bisa doron ƙasa na fi kowa ilimi. Wannan maganar da ya faɗi, sai Allah maɗaukakin sarki ya yi fushi da shi, saboda bai jingina ilimi zuwa ga Allah ba. Rashin jingina wannan ilimin zuwa ga Allah sai ya kasance aibi gare shi. Sai Allah ya ce ya Musa, kana ganin shin kafi kowa ilimi? Allah ya ce ai komai baka sani ba. A cikin garinka akwai wani mutum wanda yake da ilimi, kai wannan ilimin baka da shi, baka da wannan ilimin har yanzu da sauranka, ka je zuwa neman ilimi. Annabi Musa sai ya ƙara mamaki, cikin gari ne, garin da yake akwai wanda yake da ilimin da baya da shi, kuma ya kasance shi ne annabi. Sai ce to tun da haka ne ya Ubangiji, a tura ni wuri ne in ƙaru karatu. Wanda da Annabi Musa ya tambayi Allah, ya ce ya Allah, daga cikin mutane waye ya fi kowa ilimi? Sai Allah ya ce mai shi ne wanda ke ƙara ilimi ne da na mutane, yana da ilimin amma kullum cikin neman ilimi yake. Sai ce to ya Ubangiji, a sanya ni, a bani dama ni ma in je in ƙaro ilimin. Sai Allah ya ce to ka je ka ƙaro wannan ilimin. Ina za ka je ka ƙaro wannan ilimin? Allah ya ce zan baka waɗansu abubuwa guda uku. Na farko, ka ja yaronka wanda ɗalibin Annabi Musa ne, ana kira ne Yusha bin Yunin, wanda shi wannan ɗalibin na Annabi Musa shine ya kasance annabi bayan wucewar Annabi Musa. Allah ya ce ka je tare da shi. Bayan ka je tare da shi kuma, ka samu akushi, ka soya kifi soyayye, ka ɗauke shi a matsayin guzuri ka je da shi. Allah ya ce duk inda ka je kaga wannan kifin ya rayu ya tashi da kai ne, Allah ya ce to nan ne inda zaka nemi wannan ilimin, a nan ne zaka haɗu da malamin da zai je ya koya maka ilimi. Annabi Musa ya haɗa guzuri ne, ya ja yaro ne, aka soya kifi aka sa cikin akushi. Annabi Musa ya ba yaro ne ya ce ka riƙe mana shi matsayin abinci mu je. Suka kama hanya. Lokacin da suka kama wannan hanyar malam, sai Allah madauki sarki ya ce wa iz qala Musa li fatahu.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهم
Falamma balaga.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا.
Lokacin da Annabi Musa suka kama hanya, Allah ya ce wa iz qala Musa li fatahu, Annabi Musa ya ce ma yaro ne, la abraha hatta abluga majma'al bahrain aw amdiya huquba. Yace wannan tafiyar da kaga muna yi, ba za mu tsaya daga cikin ta ba, ba za mu gushe muna wannan tafiyar ba hatta abluga majma'al bahrain, har sai mun ritsi haduwar waɗansu gulabe guda biyu, aw amdiya huquba. Yace ko kuma mu doge cikin wagga tafiyar, za mu zarci kilomitoci masu yawa, za mu yi ta tafiya ba za mu tsaya ba har sai mun ritsi haɗuwar waɗannan gulaben guda biyu. Allah ya ce falamma balaga majma'a bainihima nasiya hutahuma, lokacin da sun ka cimma haɗuwar waɗannan gulaben guda biyu a wannan gurin, da Annabi Musa suka je wannan gurin, sai suka tarar da wani ƙaton dutse a daidai wannan wurin. Sai suka zauna saman wannan dutsen, suka ce za su kwana nan, za su huta. Da suka zauna nan za su kwana, dare ya yi, Annabi Musa da shi da wannan yaron nashi, Annabi Musa ya yi bacci, sai wannan kifin ya tashi daga cikin wannan akushin ya gangara cikin ruwa. Kifi soyayya cikin akushi, rayuwa ta dawo gare shi, ya kama hanya ta ya fada cikin ruwa. To shi kuma wanga Yusha'u abin sai ya bashi mamaki, yaya za a yi soyayyen kifi rayuwa ta dawo ga jiki ne kuma har ya fita daga cikin akushin da yake fada cikin ruwa? Sai jima yana mamakin wannan abin. Shine sai Allah ya ce nasiya hutahuma, da suka daga daga wannan gurin sai suka mance da kifin su wannan gurin. Wannan kifin sai ya kama hanya ta ya shiga cikin waɗannan ruwan. Annabi Musa ya falka daga wannan baccin, sai ya ja yaro ne suka kama hanya. Allah ya ce falamma jawaza qala li fatahu, lokacin da suka wuce sai ya ce wannan yaron nashi, atina gada'ana, ba ni wannan kifin in ci, ba ni wannan abincin nawa in ci shi, domin laqad laqina min safarina hadha nasaba, wagga tafiyar da mun kayo mun yi tafiya mai wahala, na gaji sosai, ba ni abincin nan da muka zo da shi matsayin guzuri, ba ni shi mu ci. To shi kuma wancan yaron ya manta da wancan abin ya faru, sai ce ma Annabi Musa, ai wallahi inda muka kwanta in nan fa, wallahi na manta wannan kifin wannan wurin, muna kwanci wannan wurin, kifin ya fita daga cikin akushi ya fada cikin ruwa, kuma wallahi babu abin da ya mantar da ni in gaya maka cewa wannan kifin ya koma cikin waɗannan ruwan. Ya ce wallahi in ba shi ɗan ba, mantuwa ta ni. Annabi Musa sai ce mai to ai kai kuma dama can ne muke nema, wannan wurin da wannan kifin ya koma cikin wannan ruwan, ai nan ne wurin da muke nema. Ya ce ai makon na bugi, ai nan ne muke nema. Fartadda ala asarihima qasasa. Ya ce to mu koma wannan wurin, mu je mu bincika mu gano daidai wannan wurin inda wannan kifin ya fada cikin ruwa. Da Annabi Musa da wannan yaron sai suka kama hanya sun ka dawo baya, ana binciken wurin, wani wuri na kifin ne fada cikin ruwa. Allah ya ce lokacin da sun ka iso wannan wurin, fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Qala lahu Musa.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني
Qala innaka
قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا.
Lokacin da suka isa wannan wurin, Allah ya ce fa waje da abdan min ibadina, sai suka riski wani bawa daga cikin bayina, atainahu rahmatan min indina, wanda muka bawa ilimi daga wurinmu, wa allamnahu min ladunna ilma, sa'annan muka sanar da shi ilimi daga wurinmu. Wanda wannan bawan Allah ya bashi ilimin min ladunni, wanda mafi yawancin malamai tafsiri suka ce sunansa Hidir, wanda wannan wasu na ganin annabi ne, wasu na ganin ko ba annabi bane, amma dai Allah bai ce annabi bane. Allah dai ya ce bawa ne daga cikin bayi ne masu ilimi, waɗanda Allah ya ba wa ilimi, ilimin milladunni, wanda ilimin milladunni ilimi ne wanda Allah ke ba wa wasu daga cikin bayi ne. Karatu ne zaka yi, zaka je ka karanta littafi guda, sai Allah ya ƙara ma da kyautar littafi 10. Kai guda kai, sai Allah ya baka littafi 10 kyauta. To su ne shine ake kira da ilimin milladunni. Allah ya ba shi wani ilimi na daggare shi. Da Annabi Musa ya riski wannan bawan nashi, ya riski wannan mutumin a gurinka, in yi karatu a gurinka. Sai wannan mutumin ya ce mai ba za ka iya biya ta ka yi karatu ba, ba za ka iya biya ta gurin neman ilimi ba, ba za ka iya biya ta ka ƙaru ilimi a gurina ba. Annabi Musa ya ce mai akan mi zai iya hankurin kowace mushakka, kowace wahala zai iya ɗaukar ta, muradi na dai ka bani dama in bi ka muje in yi karatu wajenka, ka ƙara mini ilimin abin da bani da shi. Ya ce mai ba za ka iya ba. Annabi Musa ya ce zai iya. Sai ce to yaya za a yi ka yi hankurin tambayar abin da baka sani ba? Mutum ya ga abu ya faru kuma ya ce ya yi hankuri ba zai iya tambaya ba. Ya ce ba za ka iya wannan abin ba. Annabi Musa sai ya ce mai a'a, za ka same ni ina mai hankuri, ba zan matsa maka da tambayoyi ba, zan yi hankuri akan duk abin da na gani. Sai ce mai to babu damuwa, mu je. Wannan mutumin sai ya ja Annabi Musa su haka ma hanya. Karin farin sai aka zo gurin shiga jirgin ruwa. Yanzu ga Annabi Musa zai na makaranta wurin koyon karatu. Da aka zo gurin wani jirgin ruwa, sai suka shiga cikin wannan jirgin na ruwa. Da Annabi Musa da shi malamin babu mai koɗari. Aka yi musu alfarma aka sanya su cikin wannan jirgin ruwan za a tsallaka da su. Suna zaune cikin wannan jirgin na ruwa, sai ga wani tsuntsu ya sauko ya durƙusa cikin wannan ruwan ya sha ruwa ya ɗaga. Ana zaune da Annabi Musa da wanga mutumin, ana kallon kallon, kawai sai Annabi Musa ya ga malami ne ya tashi. Da ya tashi sai ya ga ya je ya samu wani katako. Kusan kwali-kwali ko? Jirgin nan na ruwa na katako. To kasan na katako na. To ana zaune cikin wannan jirgin na ruwa, kawai sai aka ga wannan malamin ya tashi, ya je ya samu wani ɓangare cikin wannan jirgin, ya sa ƙawata ya balle wannan wurin, ruwa na shigowa cikin wannan jirgin na ruwa. Annabi Musa ya ce kai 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 kai, ya ce shin za ka zo ka fashe jirgin ruwa domin ka halaka mutanen da a ciki da ni da su dun mu halaka? Kaga ai dole sai ka yi magana. Kana cikin jirgin ruwa kuma kaga an hude shi, ruwa na shigowa ciki ne, kaga dole ka yi magana. Annabi Musa ya ce don me za ka aikata wanga abin? Buɗe bakin malamin sai ya ce a alam aqul laka innaka lam tastati ma iya sabara. Ya Musa, alam ban faɗa maka cewa baka iya hankurin biyata ba, ban gaya maka cewa kar ka yadda kai mini tambaya ba, ba mu yi haka da kai ba ya Musa? Annabi Musa sai ya ce mai ya hankuri. Malami muna bayani ya Allah ya Annabi Musa ya ce mai la ta'khidhni bima nasitu.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا.
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Yace mai la tu'akhidhni bima nasitu. Yace ya kai malam, ka yi hankuri don Allah, kar ka kama ni da abin da neman tuwa gare shi. Ai mancewa na ni tambaye ka, na manta da ka ce duk abin da ni gani ka yin tambaya gare, to mantuwa ce ni don shi yasa ni tambaye ka, kuma kakka ɗauki wanga al'amarin matsayin babban al'amari, don Allah ka yi hankuri abin ya wuce. Sai ya ƙyale Annabi Musa. Aka ci gaba da tafiya, aka yi nisa, aka fita daga cikin waɗannan ruwan. Bayan an fita daga cikin waɗannan ruwan, aka shiga cikin gari. Ana tafiya da Annabi Musa da mallami nai. Annabi Musa kawai sai ga malami ne ya ga wani yaro yana wasa ta cikin yara. Annabi sai malamin ya kamo wannan yaron, sai kare ma yaron nan waya ɗaya, yaron ne mutu. Annabi Musa ya yi shu, ya ce a qataltu nafsan zakiyatan, zaka kashe mutum, ka kashe rai tsarkakakke, haka ɗaya ka kama yaro ka kashe shi bigairi nafsin, ba tare da ya kashe kowa ba, ƙiri-ƙiri ka kashe mutum. Ce wallahi laqad ji'ta shay'an nukura. Yanzu ce wallahi yanzu kan ka zo da abin da aka kyama, yanzu ka zo da wani lamari wanda dole sai na kyamace ka ga wanga lamarin, bai yiwa in ga kayo gaban naka ce ba zan yi magana ba. Malamin sai ya sake ce mai, a shin ba mun yi ajanda da kai duk abin da an ka gani ba ba za ka yi tambaya ba? Ba mu yi ajanda da kai cewa duk abin da ka gani ba za ka yi tambaya a kai ne ba? Annabi Musa sai ya ce mai to dakata malam, in sa'altuka an shay'in ba'daha, ya ce bayan waɗanga tambayoyin da ni ma, in ni ƙara yi maka tambaya bayan waɗanga tambayoyin da ni ma, to kakka abokance ne cikin waga tafiya, ka rabu da ni in komawa ta gida, kai ma ka kama hanyar ka. Malam ya ce mai to babu dama, mu ci gaba da tafiya. Aka kama hanya aka ci gaba da tafiya. Ana nan ana tafiya da Annabi Musa da mallami ne. Malam ya ce fanqalaqa hatta idza
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Sai suka cira ta suka kama hanya suka tafi. Lokacin da aka kama wannan hanyar, can ya kare jirgin ruwa, ya ga yaro ya kare mai wuya, sai aka ci gaba da tafiya. Ana nan ana tafiya, sai suka shiga cikin wani gari. Da suka shiga cikin wannan garin, da Annabi Musa da malami ne babu mai kosisi, kuma yunwa aka ji. Sai sun ka nemi mutanen garin nan da su ciyar da su, su taimaka musu da abinci. Sai mutanen garin sun ka ce wallahi ba su abinci. Annabi Musa ya ja malami ne sun kama hanya. To suna tafiya ga hanyar su, sai suka tarar da wani wuri, wata gina ta sun koya za ta faɗuwa. Malamin kawai sai ya tsaya, suka ida ka da ginin, an ka haɗa bulo wurin nan, an ka tadda gina, an ka yi sabuwa, an ka tashi, an ka tadda gina ta tashi lafiya lau. Annabi Musa dai yana gehe yana kallon malami ne yana aiki, saboda shi ai mai wannan ruwa bai ma yawa ya kama mai yawa, baka iya karatu. Annabi Musa ce mai to menene waɗannan tambayoyin, waɗannan abubuwan da suka faru? Yace mai abu na farko, jirgin da kaga mun shiga Na sa kafata na balle wani katako daga cikin katakon jirgin. Yace na waɗansu marayu, na waɗansu miskinai ne, waɗansu talakawa ne adda waɗannan jirgin. Suna aiki da shi cikin ruwa, suna samun abincin da za su ci. Yace to a bayansu akwai wani basarake na nan wanda zai zo, wanda wannan basarakin aiki ne guda shine zai sa a rinka ƙwace mai jiragen ruwa a hannun mutane. Duk jirgin da an ka cimma lafiya lawaki zai sa a anshe shi, za a ƙwace shi. Yace to da wannan basarakin ya zo yasa an ka diba jirgin su, an haka jirgin ya fashe, ruwa na shigowa ciki, to ba zai anshi wannan jirgin ba. Ai shi ma ya kamata ya yi tunani, yaya za a yi jirgin ruwa ruwa na shigowa ciki ne kuma bai nuce ba? Yace to don shi yasa haga na fashe wannan jirgin. Yace shi kuma wannan yaron da kaga mun kamo hanya yana wasa, na kama shi na mirgide mai waya ya mutu. Yace shi kuma wannan yaron ya kasance iyaye ne na bala'in mutuwar so ne. Sannan wannan yaron in ya girma zai zama fasiki, mutumin banza, zai ɗauki iyaye ne ya tusa su cikin wannan ɓannar ya halakar da su. Shi kuma Allah na son iyaye ne da rahama, don shi Allah ya bani umarni da in kashe yaron. Su kuma iyayen Allah ya ba su wani ɗa wanda zai kasance musu alkhairi, ya sanya su su shiga aljanna. Don shi sai Allah umarce ni in kashe yaron. Yace shi kuma wannan gina ta kaggana gyara, mun ga gina za ta faɗuwa, kaggana tsaya na iya karya ginin, na haɗa ta na gyara ta wuri guda, ta tashi lafiya lau. Yace wannan ginin waɗansu yara ne marayu. Yace a babansu ya kasance mutumin kirki na, yana da dukiya mai yawa. Da ya gaza mutuwa sai ya yi gina, ya tone dukiya ƙarƙashin wannan ginan, ya tone ƙasa ya sa kuɗi, sai ya gina wannan gurin. Ya ce a babansu ya kasance mutumin kirki na. Ya ce to gina za ta faɗi, in ta faɗi kuma dole sai an to an yi sabon condition, sannan a yi sabuwar gina. To shine sai Allah ya umurce ni gina in karyar da ita in sake yin wutar kaina, domin dukiyar waɗannan yaran su girma su kai lokacin girma, Allah ya isar da saƙon wannan dukiyar zuwa ga hannayensu. Don shi aka umarce ni da in yi haka. Ya ce kuma duk aikin ga da ka gana yi babu wanda yake ilimi ne, Allah ya sanar da ni wannan ilimin, ya bani umarni in yi wanga abin. Ya saki mai da ilimin zuwa gawa, zuwa ga Allah. Ya ce gaba ki ɗaya duk abin da gana aikata ba daga umarni na ba, aikin Allah na. Wanda wannan ke nuna ma cewa kenan idan mutum ya kasance mutumin kirki, ko bayan raine Allah maɗaukakin sarki zai tsare masa iyalansa. Abin da yake naka kawai ka kasance mutumin kirki, ka bi Allah, ka yi ma Allah da'a. Idan mai dukiya ne kai, ka yi ma Allah da'a a cikin dukiyarka, ka taimaki addini da abin da Allah maɗaukakin sarki ya baka na dukiya. Baka isa ka azurta 'ya'yanka ba bayan mutuwarka, baka isa ka azurta su ba, baka isa ka sanya 'ya'yanka su yi albarka bayan mutuwarka ba. Amma idan ka kasance mai taimaka ma addinin Allah, ka kasance kai ka kasance na ƙwarai, domin symbol na farko wanda zai sa ka samu 'ya'ya na gari shine kai ka kasance na ƙwarai, kai ka fara zama mutumin kirki. Idan ka zama na ƙwarai, to za ka samu 'ya'ya na gari, za ka samu 'ya'ya waɗanda za a yi alfahari da su. Idan ka zama mutumin banza, to dama tsatsunka zai fi haifar da mi 'ya'yan banza. Don shi duk da wannan zina inda muke gani, mafi yawancin yara da ake zina da su a yanzu bashi ne suke biya. Iyayensu can baya sun yi, to yanzu su ma ɗiyansu na biyan bashin abin da iyayensu na wa ɗiyan wasu ne. Allah ya ji kan Imamu Shafi'i, yace zina dainun yuqda walau bi jidarihi. Yace zina bashi ce, kuma wallahi wanda ya ci wannan bashin, yace wallahi sai ya biya kura da bangon gida ne na bango. Yace wallahi sai ka biya. Yace idan ka ɗauki ₦10 ka ba su ka yi zina da ita, yace to kai ɗaya ka kyauta za a zina da ita kyauta. To ka zama mutumin kirki. In ka zama mutumin kirki, bayan mutuwarka sai ka zama, sai Allah maɗaukakin sarki ƴaƴanka sai Allah ya musu faɗa. Ba kuɗi kake tara musu ba, ɗauki dukiyarsa cikin hanyar Allah.
Gina manyan-manyan masallatai, gina makarantun ne, ɗauka duk inda ka ji ana neman taimako ka taimaka. Bayan mutuwarka Allah zai dawo akan iyalanka ya tsaya musu. Da za ka tara dubu kan dubu, kana mutuwa idan aka raba dukiyar ya za ta kasance? Dama ko da ka mutu baka yaran suna da haushin kuɗi. Wanga an bashi miliyan 10, wanga ya je ya sai mota, wanga ya je ya gina gida. Bayan waɗansu watanni kuɗin su yi mi? Sun ƙare. Sai su dawo cikin mi? Cikin talauci, cikin kunci. Akwai wani mai dukiya da an kai shi yagga, ban so in faɗi suna ne saboda dukkaninmu mun san shi, Allah kai mai rahama. Ina tare da ɗane, mun je wani wuri, muka tarar da wannan wurin an yi layi, an tara mutane, an bi layi, mutum ya fi 50 wurin nan. Sai muka je muka tsaya, sai ya shiga layi yaron. Muna gurin mutanen da ke wannan aikin suna binciken da suka yi, sai ɗaya daga cikin su uzurin hitsari ya kama shi, sai ya fito daga cikin ofis ɗinai. Yana fitowa sai tarar da wannan yaron cikin layi, sai ya zo suka gaisa. Ya ce, wani lafiya ka zo nan? Sai ce mai, wallahi kaji kaji abin da ni zo yi, screening ne ake yi, na zo in yi. Sai ce, to kuma ka bi layi, ai ka ƙarfin ka bi layi. Ya ce ba ni ba, duk wanda a cikin ofis in gama aikin gaba, baban ka ya bashi ofa, baban ka ya ɗauke su aiki gabaki ɗayansu. Ya ce da kai da wa kake? Ya ce mai da ni da ƙannina nake. Ya ce ina suka? Yasa ya kira su su uku, sun ka shiga cikin ofis ɗin. Yana shiga sai ce musu ɗayan wane ne. Wallahi duk sun ka tashi sun haga da yaran nan. Suka ce ai inda kun gaya muna da ka kira waya, da wallahi mun je gida mun an su takardun ku, mun zo mun yi muku screening ɗin ga. Wallahi da zan faɗi suna ne gabaki ɗayan ku kun san shi. Mutumin yanzu yana ƙasa, amma har yau iya ne amfanin alkhairin da ce suke yi har yau. Wani aboki na gaya min, yace yaron ya ce wani wuri ya yi POS in kuɗi ya ansa, yana wucewa wani ya cin mai, ya ce mai kaga yaron can? Ya ce mai wallahi baba ne biya min sadaki, ko da aure na ya taso banda ko 100, kuma an ce yare an ce ta za a yi, ni cimma uba ne ya bani kuɗin sadaki. To haka kasance mutumin kirki, sai Allah ya taimaki ƴaƴanka ko bayan mutuwarka. Ana nuna mini lokaci tun ɗazu, wanda wannan shine karatun da muka yi akan neman ilimi, shine zama na uku ko? Wannan idan Allah ya kamar rai gobe za mu shiga kai tsaye kan karatunmu, za mu shiga kai tsaye akan karatunmu, wanda shine za mu ci gaba da karatu akai ne daga nan har zuwa lokacin da za mu rufe wannan karatun. Tambayoyi na suke? A'a.
Ba mu ga lokaci ba. Sai
To sai mun yi magana da kwamiti ta kwan.
Ma da dai abin da muka yi.
Tacce mai haila ce mai al'ada, ko da aka yi sahur al'adarta ta ɗauke, amma al'adarta ba ta ɗauke ba, amma yanzu ta ɗauke, za ta iya wucewa da azuminta ko a'a? Malam dan Allah ya yi min addu'a. To Allah ka biya mana bukatunmu. Wannan wadda koda aka yi sahur tana cikin al'ada, sai bayan wayuwar gari sannan sai ta tarar da al'adar tata ta ɗauke, to ba za ta wuce da azumi ba, saboda dama ba ta kwana da niyyar azumi ba, sannan kuma ta tashi ko da lokacin azumin ya kama, lokacin da ake niyyar azumin a doki azumin, ta tashi da uzuri wanda ka hana mata azumi. Saboda haka in ma za ta iya, sai dai ta kame saboda alhurman mi wata, sai ta kame gobe sai ta tashi da azumi. Mun fahimta? Amma ba za ta wuce da azumi ba wannan lokacin.
To an tashi.
In tashi kuma babu azumin ta ma. Ai azumi ma ka kwana da baka kwana da niyyar azumi ba, ka tashi da sahi kai azumin babu shi, saboda ka kwana da niyya ce ba. Mun fahimta? To kaga balle ga uzuri, ka kwana da ka kwana ba kwana da niyyar azumi ba, ka tashi kai azumi, sai ka tashi da azumi babu shi.
Wanda ka tashi babu abin da za a karya sai su ga ta zama haka nan ba a karya
Wannan azumin nafila na azumin nafila ko shi ake ma wannan, shi ake ma wasal.
kenan.
Manzon Allah ya halitta wannan. Amma dai ka tashi da azumi, Ka kwana ba da niyyar azumi ba, da safe ɗaya kawai sai ka tashi azumi ka ci gaba. Malaman fiqh ma sun yi bayani akan wannan matsala ai. Saboda haka wannan ba ta da azumi, sai dai gobe ta tashi da azuminta. Mun fahimta ko? Mena?
Wai brush ta kai ko ta brush kuma sai kuma an kira sallah ko.
Wannan ta ce, malam, ina yin brush lokacin kiran shan ruwa. Eh, wannan ya halatta mana. Ya halatta ki wanke bakinki in za ki buɗan baki. Sannan kuma ya halatta ma in ki sahur ki wanke bakin naki. Ya halatta ma in ki kwana ki tashi ki samu makilin da brush ki wanke bakinki. Ya halatta. Mun fahimta ko? Makilin bai kara azumi, saboda ai ba abinci na ba ko? Bai kara azumi, ya halatta. Yana daga cikin sunoni na aswaki. Za mu dakata a daidai wannan gurin. Idan Allah ya kamar rai gobe sai mu ci gaba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya ma wannan karatun albarka, sa'annan kuma ya taimake mu ya ba mu ikon ci gaba da wannan karantarwar, sa'annan ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada te, inda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe muna. Allah, waɗanda suka yi tsaye-tsayin daka wurin ganin wannan karatun ya yiwu, ya Allah ka taimake su, ya Allah ka kama musu, ya Allah ka tallafa musu, ya Allah ka kama musu cikin al'amuransu. Allah ka rinjayar da su akan maƙiyansu, Allah ka rinjayar da su akan lalurorinsu. Waɗanda suke zuwa wurin wannan karatun kuma Allah ka san bukatunsu, Allah ka biya musu. Allah, duk mai matsaloli na rayuwa Allah ka solbe mai. Allah ka taimake mu, ka taimake mu, ka taimake addini ka gabaki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.